Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Gimbiya Balaraba kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Yana zaune a katafaren falon shi shi kaɗai. In ban da ƙaran AC babu abin da kake ji. Yana zaune a wata kujera mai cin mutum ɗaya. Daga shi sai wando tirikwata, ƙafar shi ɗaya akan ɗaya. Kana kallon irin zaman da yayi ka san na masu mulki ne. Sigari yake zuƙa yana lumshe ido. Zuciyarsa in ban da zafi da tururi babu abin da take yi. Jira kawai yake Modibbo ya shigo su yi wacce wacce. Domin yana ji yana gani ba zai bari ya auri wannan yarinyar ba marar tarbiyya. Babu yanda za a yi ta shigo ta ɓata musu zuri'a. Modibbo ne ya shigo cikin falon cikin sallama, amma kana kallon fiskansa ka san yana cikin ɓacin rai. Kujerar da ke fuskantansa ya zauna sosai, ya murtuƙe fiska ya ce, "Yanzu abin da kai min ka kyauta kenan? Haka muka yi da kai? Akan zaka je ka ɓata min lamarina a gurin yarinyar nan?" Hannu ya ɗaga musu a fusace, ya miƙe sosai ya gyara zamansa. Yana kashe guntuwar taban da ke hannunsa cikin wani ƙaramin plate wanda yake aje akan wani ƙaramin tebul da ke gabansa. A yamutse ya ce, "Mene maka zaka zo kana min wani shan kunu? Ni ban yi magana ba, kai ne zaka yi magana? Haka kawai zaka zo ka ɗauke ni ka kai ni a cikin mutunci? Wannan ba yi ba ne." Ya ƙara she maganan yana huci. Ƙasan Modibbo yayi da muryan shi ganin yadda sarki yake hayaniya. Ya san halin baƙar zuciyarsa, yanzu sai su yi ɓatacce shi da shi. Shi yasa ya kwantar da kai, dama kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana faɗa cewa idan mutum biyu na faɗa, to ɗaya ya yi saurin saukar da zuciyarsa gudun abin da zai ce ya dawo. Idan duk zuciyoyi biyu suka ɗauki zafi a lokaci guda, to sheɗan ne zai samu abin da yake so a kansu. Allah ya sa mu dace. Yanzu a matsayinka na namiji mai hankali a kanta, ya kamata ka biye mata akan duk abin da ta yi? Wannan aini ka cewa mutunci wallahi. Okay. Wato ni baka ga abin da ta yi min ba kenan. Yarinya karama tana nema ta zage ni, abin da babu wanda ya taɓa mun shi a rayuwata sai ita, saboda samun guri ka zo kana min wata maganar banza. Okay, zan ɗauki mataki akan ta mai tsauri wallahi, sai in ga yanda za a yi ka aure ta. Duk abin da zaka ce sai dai ka ce, auren yarinyar nan ne kaman an yi an gama, kuma duk abin da ta yi maka kai ne ka jawo ta yi maka. Me ruwanka da sana'arta da har zaka dinga kiranta da suna ƴar tuwo-tuwo? Wannan ai cin fuska ne. Kuma a sani na da kai, na san wannan ba ɗabi'ar ka bace ba, kawai ka ara ne ka yafa. A harzike ya ce, an kira ta da ƴar tuwo-tuwo ɗin, ƙarya aka yi mata? In ta yi wasa da ƴar tasha za a kira ta wata rana. Zara ido Modibbo ya yi cikin mamaki ya ce, wai me yake damun ka ne? Kai me yarinyar nan ne ta yi maka da zafi haka? Tsaki yayi ya koma kan kujerar, ya yi kwanciyarsa ya lumshe ido, zuciyarsa sai zafi take masa. Modibbo ya ce, don Allah ka faɗa min me alaƙanka da yarinyar nan Balaraba? Na ga alaman kun san juna, ganin yadda kuka shaida juna da wuri. Minti 5 bai ce komai ba, falon ya yi tsit, baka jin komai sai ƙaran AC kaɗan kaɗan. Cikin ginshara ya ce, babu wani abu da ya haɗa ni da ita. Hasali ma ban taɓa ganin ta ba sai ranar saukar su, wacce suka yi ta watannin baya da suka wuce. Wannan shine ganina da ita na farko. Tun daga ranar ban ƙara ɗaura idona akan ta ba sai yau. Cikin mamaki Modibbo ya ce, kana nufin ka ce min ita ce yarinyar da kake faɗa min ita ɗazu a mota? Ƙwarai kuwa, ya faɗa idanunsa a lumshe, ya ci gaba da cewa, tun ganina da ita na farko na ji na tsane ta, saboda ɗabi'unta, na lura yarinyar tana da girman kai sosai. Kai kanka ka san halina, ba na shirya da mutum mai girman kai da nuna shi wani ne. Girgiza kai Modibbo yayi ya ci gaba da sauraron sa. Ya ci gaba da cewa, babban abin da ya burge ni da ita shine lokacin da aka kira ta cikin jama'a a lokacin bikin saukan karatun Alkur'anin nasu, ta buɗe taro da addu'a, lokacin ta bani sha'awa sosai, jin tana fitar da ƙira'ar sosai. Hakan yasa mai martaba ya mata kyauta, ni ma na yi mata tawa. Shiru yayi yana jan numfashi tsawon minti 2 bai ce komai ba. Kana ya ɗan girgiza kansa, ya ja tsaki kaɗan. Ya buɗe idonsa sosai wanda suke alamshe ya ce, inda na ƙara tabbatarwa cewa yarinyar nan bata da kirki. Lokacin ta zo karɓan kyautanta daga hannuna, in ka ga irin kallon da ta yi min irin na wulaƙanci sai ka riƙe baki. Kwata-kwata kanta na gefe ba ta so ta kalli fuskata. Ina nan da hotuna, in kana buƙata zan ɗauko maka gani, kai ma za ka yi mamaki. Shiru Modibbo yayi kawai yana sauraron sa, shi kuma ya ci gaba da cewa, a lokacin abun ya bani mamaki. Ganin lokacin da na fito daga gida, ita ce farko gurin miƙewa domin ta gani, kamar da yadda sauran jama'a suke yi. Amma yanzu ga ta nan a gabana ta ɗauke kai. Kawai share ta na yi saboda abun ya mugun bani mamaki sosai. Na je na zauna, Shehi ya nuna min irin hotunan da ya mana ni da ita. A lokacin na ƙara ganin kallon wulaƙancin da ta yi mini.
Shi kuma Shahid cewa yake mun dace da ita, saboda yana ganin kamar ‘yar wani ce a garin, kuma yarinyar tana da kyau, saboda haka in shiga. Raina ya ɓaci sosai da maganar da ya min, wannan shi dalilin ɓatawan mu da shi. Domin da muka shiga gida ya dame ni da zancenta. Faɗa muka yi da shi sosai, wannan shi dalilin da yasa baka ganin shi kwana 2. To wannan shine abin da ya haɗa ni da ita. Saboda haka na ji bana ƙaunarta. Kai ka san halina, in na ƙi mutum na ƙi shi kenan har abada wallahi. A nitse Modibbo ya ce, ni dai yanzu haƙuri nake baka. Maganar nan ta wuce, kai ka yi laifi ita ma ta yi laifi. Saboda haka a yi haƙuri a yafi juna. Amma gaskiya ban ji daɗin tofa mata yawu da kai ba. Ok, yanzu haƙuri kake so in je in bata komi? A'a, ni ban ce ba. Kawai ka kiyaye ni saboda gaba in kun haɗu. Tunda dai ka san babu abin da zai hana ni aurenta sai dai in mutuwa na yi. Wannan kuma abin da ya shafe ka ne. Wannan yarinya ba na fatan ganin ta har abada. Kai ma ina mai baka shawara ka janye maganar aurenta, zai fi maka alkhairi. Ka nemi yarinyar arziki domin sama wa 'ya'yanka uwa ta gari. Cikin sanyin murya Modibbo ya ce, addu'a kawai zaka taya ni da shi a kanta. Amma maganar gaskiya, Allah ya jarabce ni da ƙaunarta. Kuma kai ne kake mata kallon marar tarbiyya. Balaraba yarinya ce mai hankali da sanin ya kamata. Abin da yasa ake mata kallon marar tarbiyya dalilin sana'arta ne kawai. Ok, me yasa ba za ka hana ta tallan cikin kasuwa ba, in dai da gaske ne kana son ta? Sai ka hana ta fita kawai, ka killace ta wuri ɗaya. Kai kanka ka san al'adan cikin gidan nan. Abu ne mawuyaci su yadda ka aure ta. Ko kowa ya ki yadda da lamarina, mai martaba zai lamunce min, saboda ka san halin shi da sauƙin kai. Matuƙar yayi bincike a kanta ya gano babu wani aibu a tattare da ita, ba zai hana ƙulluwar wannan al'amari ba. Ok, Allah ya ba da sa'a. Abin da ya ce kenan ya koma ya kwanta cikin kujera. Shiru falon yayi, kowa yana sake-sake a zuciyarsa. Daga bisani Modibbo ya miƙe ya nufi bedroom da ke cikin falon domin ya yi wanka ya yi shirin bacci. Shi kuwa sarki da alama a falon zai kwana. Domin dai bashi da alaman tashi ya shige cikin ɗakinsa domin ya kwanta. Ransa a matuƙar ɓace yake. Tunani kawai yake akan Balaraba, wani irin mataki zai ɗauka a kanta. Domin duk abin da ya mata bai huce ba. Sai ya ga ƙarshen rashin kunyanta. Sai dai in wannan ya zama dalilin ɓatawansu da Modibbo. Har ƙarfe 2 na dare yana zaune a falon yana ta kallace-kallace. Modibbo ko tuntuni ya yi bacci, babu abin da ya dame shi. Wani fim yake kalla a tashar Sky Movies. Sai da ya ƙara shi kallon fim ɗin sannan ya miƙe a nitse. Ya kashe kayan kallon ya nufi bedroom ɗinsa. Kai tsaye toilet ya shiga yi wanka gami da ɗauro alwala. Ya fito a nitse ya shirya jikinsa. Ya fesa turare sannan ya shimfiɗa dadduma. Ya tara sallan nafila kamar yadda ya saba duk daren duniya. Yana nan zaune akan abin sallah har aka fara kiran sallan asubahi. Ya miƙe tsaye hannun shi riƙe da casbi. Ya sanya wani takalmi mai uban kyau, jikin shi duk wani gashi-gashi. Kana kallon takalmin ka san irin na masu mulki ne. Fita ya daga ɗakin nasa ya nufi ƙofa. Har ya buɗe zai fita sai ya tuna da Modibbo. Ya koma da baya ya buɗe bedroom ɗin da ya ga ya shiga jiya. Modibbo na kwance baccinsa kawai yake yi sosai. Kiran sunansa yayi. Modibbo. Buɗe ido yayi da ke bashi da nauyin bacci. Ka tashi ka yi sallah, ni na tafi masallaci, sai ka fito. Bai tsaya ya saurari abin da Modibbo zai ce ba, kawai ya fice daga cikin ɗakin. Yana fita suka ci karo da mai martaba ya fito. Tare suka jera har zuwa masallacin. Bayan an idar da sallah ne suka gaisa. Jama'a kowa yana son ya gaisa da mai martaba. Da yake dama in an idar da sallah yakan zauna a masallacin ya gaisa da jama'a, ko kuma in akwai ɗaurin aure ko raɗin suna. Duk a nan za a gabatar kafin ya koma cikin gida ya fito fada. Sarki yana zaune kusa da shi waziri ne ya zo suka gaisa da ɗan uwan nashi. Da alama akwai maganar da yake so ya yi. Ganin hakan ya sa mutane suka fara tafiya suna fita ɗaya bayan ɗaya. Gurin ya rage daga mai martaba sai waziri sai kuma sarki. Sai Modibbo da ke gefe guda yana lazimi. Kanshi a ƙasa ya ce, Allah shi taimake ka. Dama akwai maganar da nake so mu yi da kai tintini. Wallahi sai yau nace to ko za mu yi maganar kawai a huta? Allah shi taimake ka. Mai martaba yana zaune hannun shi da wani carbi mai kyau yana ta ƙyalli. Lazimi yake yi yana kallon ƙanin nasa. Yana kuma nazarinsa saboda ya fi kowa sanin wane ne waziri. Duk girmansa san bai san abin da ya dace da shi ba. Bai iya yanke hukunci ba, shi yasa ko wani abun ne aka kawo a gaban fada. To baya wakilta waziri a kai. Gara ya wakilta sarki saboda yana abu cikin hikima da adalci. Gyaran murya yana nuna masa carbi, alaman ya dakata tukunna ya ci gaba da casbin. Sit gurin yayi har sai da ya kammala. Sannan ya ɗago da kanshi cikin nutsuwa ya ce, wace irin magana ce wannan wacce ka ɓoye ta kasa faɗa? Gashi kullum muna tare ana zaman fada, da tuni an warware ta. Allah shi gafarta maka, ai wannan maganar ba ta fada bace ba, ta shafi cikin gida ne. Girgiza kai mai martaba yayi na tsawon minti 2 bai ce komai ba. Daga bisani ya kalli waziri ya ce, ka same ni a sashin Fulani sai mu tattauna maganar.
Allah ya warware mana. To, to masha Allah, Allah ya ƙara nisan kwana. Ai magana ce ta alkhairi, na san kuma kai ma za ka ji daɗinta. Murmushi mai martaba ya yi masa, ya mika masa hannu suka yi musabaha ya ce, Ai tun da na ga kana cikin farin ciki, na san maganar ta shafe ka. Kwarai kuwa, Waziri ya faɗa shi ma yana murmushi. Amma fa na ciki na ciki. Sarki ne ya matso kusa da mahaifin nasa. Kansa a ƙasa ya ce, Barka da asuba. Hannun shi mai martaba ya riko, fiskansa a sake ya ce, Kai kayi min laifi, kwana biyu baka zuwa fada, ba zan karɓi gaisuwanka ba. Sosa kai yayi nasa na sabo, kana yi ƙasa da kansa yana murmushi ya ce, Tuba nake ranka shi daɗe. Tun da muka je Gwarzo, na dawo bana jin daɗin jikina wallahi. Me yasa baka kawo uzurinka ba? Shiru yayi sai faman sosa kai yake. Waziri Zayyanu ya ce, Wannan shirme ne. Mu me yasa muke fitowa fadan kullum? Kuma ai tare muka je Gwarzon, ko ba haka ba ne ba? Wannan ya nuna mana cewa sam ba za ka iya wakiltar jama'a ba. Cikin faɗa ya ƙara shi magana. A natsa sarki ya ɗago kai yana kallon shi. Ya wani haɗe fuska, sam baya son yana shiga lamarin shi, shi kuma ya ƙi ganewa. Ganin yadda sarki ya haɗe fuska ne ya sa waziri saurin sunkuyar da kansa, saboda wani irin kwarjini da Allah ya yi masa. Wannan abin da waziri ya yi masa ya sa ya fasa gaida shi, kawai ya ɗauke kanshi, jira kawai yake mai martaba ya miƙe, shi ma ya samu damar tafiya. Modibbo ne ya ƙaraso kusa da mai martaba ya gaida shi, kana ya gaida mahaifin shi Waziri Zayyanu. Mai martaba ya miƙe cikin nutsuwa, su ma suka miƙe suka biyo bayan shi. Lokacin garin ya fara washewa, wasu fadawa guda uku ne suke tsaye a bakin masallacin suka rufa musu baya. Har sai da mai martaba ya shiga sashin shi sannan kowa ya nufi nashi ɓangaren. Sai wajajen ƙarfe 10 da wani abu, sannan waziri ya samu mai martaba a ɓangaren Fulani. Nan suka zauna a keɓantaccen falo wanda ake zama domin sirri irin wannan. Gyara zama ya yi sosai, sannan ya ce, Ranka ya daɗe, magana ce akan sarkin garin Yalwa. Ka san tare muka yi karatu da shi sosai. To har yanzu alaƙar mu da shi tana nan. To shi ne yake neman wata alfarma a gare ka. Wato yana so ya haɗa jini da kai. Wai yarinyar shi Azima tana son auren Almansur. Shi ne ya aiko min da saƙon akan hakan. Allah shi taimake ka, ka ji abin da yake tafi da ni. Waziri ya ƙara shi magana yana sauƙi ajiyan zuciya, kanshi a ƙasa yana sauraron abin da mai martaba zai ce. Minti 2 a tsakani mai martaba ya ce, Wannan ba hurumi na ba ne ba. Domin ba zan tilasta wa sarki ya je nemi auren yarinyar nan ba. Abin da za ka yi kawai, ka neme shi ka faɗa masa zancen. Sannan yarinyar ta zo ya ganta, in ta yi masa shi kenan, ni ɗan addu'a ne. Sai a haɗa da na Halisa kawai. Shirin Waziri Zayyanu ya yi na tsawon minti 2. Kana ya ɗago da kanshi yana kallon mai martaba ya ce, Allah shi taimake ka, ina ganin yaron nan zai ba mu kunya. Domin ka san halin shi da bauɗaɗɗen ra'ayi. Ina ganin kai ne zaka tilasta mishi ya amince da buƙatar mu. Domin lokacin maganan Halisa ma, haka muka dinga ɗauki ba daɗi a kansa. Zai iya bijirewa buƙatar mu, a zo a samu matsala game da dangantakar da ke tsakanina da sarkin Yalwa mai martaba Sarki Alƙasim. Cikin mamaki mai martaba yake kallon waziri jin abin da ya ce. Gyaran murya yayi a natse ya ce, Magana in tilasta wa sarki ya auri wannan yarinyar da kake magana san bata taso ba. Domin babu wanda zai zauna masa da ita sai shi. Idan na tilasta shi ya je ya ɗauko yarinyar mutane, ya zo ya mata riƙon sakainin kashi, me zan ce? Ko kuma in ce kai me zaka ce? Abin da nake so ka fahimta shine ba wai ina biye wannan yaron ba ne ba akan abin da yake so ba. Ina neman zaman lafiya ne da kwanciyar hankali. Ko yau sarki ya ce yana son ya auri mace huɗu, ni mai ɗaura masa auren su ne, saboda na san da amincewarsa, kuma ba kowa ne zai zauna masa da su ba sai shi. Saboda haka, ka aika a kira maka shi, sai ka zuba masa maganar. Idan ya amince shi kenan, ni ma na amince. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ya ƙara shi magana, yana duba wani ƙaramin littafi na Hisnul Muslim, wanda yake karanta shi kullum da safe. Jikin waziri ya yi sanyi ƙalau, ya ɗago da kansa yana kallon mai martaba. Ya yi tunanin zai samu nasara a gurin shi, sai gashi ya samu saɓanin haka. Jikinsa a sanyaye ce, duk yanda ka ce haka za a yi, Allah ya taimake ka. Zan sa a kira min shi yanzu kafin mu zauna a fada. Cikin sakin fiska mai martaba ya miƙa masa hannu suka yi musabaha ya ce, Masha Allah, ina sauraron ka. Duk yanda kuka yi da shi sai ka sanar da ni a sashi na domin mu tattauna maganar. Insha Allah, a tashi lafiya. Waziri ya faɗa kansa a ƙasa ya fita daga cikin ɗakin. Sarki kuwa ko da ya koma ɓangaren shi, kai tsaye bedroom ɗin shi ya nufa, domin wani irin bacci yake ji yana damunsa. Jallabiyan da ke jikin shi kawai ya cire, baya son zafi ko kaɗan. Shi yasa kafin ya kwanta sai da ya ƙara ƙarfin esin sosai saboda baya son in ya kwanta zafi ya tashe shi daga bacci. Kwanciya yayi akan gadon shi wanda ya ji shimfiɗin alfarma. Wayoyin shi ya kunna ya zube su a gefen shi. Nan take saƙonni suka dinga shigowa. Ko ɗaya bai duba ba, kawai yana kwance ya zuba rufin ɗakin ido.
Daga gani akwai abin da yake damun shi a zuciyar shi, wanda shi kaɗai ne ya san shi sai kuma mahaliccin shi. Wannan abin yana damun shi sosai. In dai zai kwanta ya rufe idon shi da nufin yayi bacci, to sai Allah ya nuna masa wata mata tana kuka sosai. Gata ta durƙusa a gaban shi ita da wata yarinya matashiyar budurwa. Ita ma tana kuka suna roƙon shi wani abu, wanda ya kasa fahimtar menene. Abun mamaki, idan matan ta tashi tafiya a mafarkin, sai ta zo ta haɗa hannun shi da wannan matashiyar yarinyar ta ce, "Ga amana na baka." Daga haka sai ta tafi ya daina ganinta. Ita kuma wannan matashiyar yarinya kuka take sosai tana ƙoƙarin ƙwace hannunta daga nasa. Abun mamaki, shi kuma sai ya riƙe hannunta ta mu ya ƙi sakinta. A haka yake farkawa. In ya tashi sai ya so tuno fuskan wannan matashiyar yarinya, amma sai ya kasa. A haka zai bi hannun shi da kallo wanda ya riƙe nata. Yakan daɗe bai daina jin ɗumin hannun nata a nasa ba. Wannan mafarki yana damunsa a rayuwar shi. Aƙalla ya kai shekara 5 yana wannan mafarki. Babu wanda ya sani daga shi sai mahaliccinsa, ko mahaifiyarsa bata sani ba. Wayar shi ce ta dame shi da ƙara. A natse ya ɗauka yana dubawa. Halisa ce, kamar ya share ta sai wata zuciya ta ce, "Ka ɗauka ka ji wani shirme za ta yi maka." Cikin yanayin muryan shi ya ce, "Assalamu alaikum." Wata irin ajiyan zuciya Halisa ta yi. Cikin shagwaba ta ce, "Habibi, ka tashi lafiya?" "Lafiya, kefa?" "Ni ma lafiya lau, sai da tunaninka da ya uzura min." Halisa ta faɗa tana mutsu-mutsu a kan gadonta. Ita fa ko muryan shi ta ji sai ta shiga wani hali. Ballantana ta kusance shi, ji take kamar ta rungume shi ta huta da wannan abin da take ji a kansa. Muryan shi ƙasa-ƙasa ya ce, "Bacci zan yi yanzu, in kina da abin faɗa ki faɗa ko na kashe wayata." Jin yanda ya yi ƙasa da muryansa ya ƙara gigita ta. Makale wayan ta yi a kunnen da ta ce, "Cewa na yi fa, gani ina kewarka, da ma ina kusa da kai, da na maka tausa." Shiru ya yi mata kawai, ran shi ya so mu ɓaci da shirmen nata wanda take yi masa. Shi yasa suke faɗa kullum saboda shi ya tsani mace marar kamun kai. Shirin da ta ji yasa ta ƙara kwantar da murya ta ce, "Kaga babu abin da nake yanzu haka, ni ma a kwance nake. Baccin ya ƙi zuwa saboda tunaninka. Ko yanzu in taya ka bacci ne?" Gyaran murya ya lumshe ido ya ce, "Ke wai, yaushe ne zaki hankali ne wai?" Shiru ta yi gabanta yana faɗuwa saboda ta san halin diskinsa. Tsaki ya ja ƙasa-ƙasa ya ci gaba da cewa, "Wannan shirmen da kike san baya burge ni. Ni na fi son ki kama kanki, ki zama cikakkiyar mace. Saboda rashin hankali, yanzu in na ce ki zo, sai ki zo? Oke to, idan kin zo, sai ki min mene?" Ya faɗa cikin sigar tambaya. Shiru ta yi kawai ta kasa cewa komai. "Ba magana nake miki ba ne ba?" Ya faɗa a fusace, saboda ya tsani yana magana ana share shi. Bakinta yana rawa ta ce, "Ka yi haƙuri, ni ai na ɗauka babu komai tunda dai ai auren juna za mu yi." Jin abin da ta ce kawai sai ya kashe wayar ran shi a ɓace. Sannan ya ce, "Shashashar yarinya kawai." Ajiye wayar ya a gefen shi. Ya lamshe ido yana tasbihi a zuciyarsa har bacci ya ɗauke shi. Wannan mafarkin da yake yi ne ya tashe shi firgigit. Ya miƙe zaune sai haɗa gumi yake yi. Na yau mafarkin da ya yi ya fi na kullum. Domin kukan da wannan matashiyar yarinyar take yi ya fi na koyaushe. Tun da yake ganin su cikin mafarki bai taɓa yi musu magana ba sai yau Allah ya bashi iko. Bayan tafiyar mahaifiyar yarinyar, ganin kukar matashiyar yarinyar ya sa ya buɗe baki ya ce, ta yi shiru, ta bar wa Allah komai zai yi mata magani. Duk da maganan da ya mata hakan bai sa ta yi shiru ba. Sai ya miƙe da niyyar tafiya saboda a cikin mafarkin kukan da take ya dame shi yana taɓa masa zuciya. Wannan karin ma hannun nata yana cikin nasa, yana janyewa tana turjewa. Sai ya daka mata wata irin tsawa, wacce ta sa ta buɗe idonta da sauri tana kallon shi. Fiskan da ya gani ne ya sa shi firgita ya farka daga baccin hankalinsa a tashe. Ya jima zaune a gefen gadon yana mamakin yarinyar da ya gani a cikin mafarkinsa. Sosai yake mamakin me alakan shi da wannan yarinyar, marar kunyan yarinya, wato budurwar Modibbo. Dama ita ce yake gani a cikin mafarkinsa tsawon shekara 5, Allah bai bashi ikon ganin fiskanta ba sai yau. Kusan minti 20 yana zaune yana saƙa yana kwancewa. Nan Modibbo ya shigo ya same shi, hannun shi dafe a kai, sai ka ce wanda yake ciwon kai. Kanshi ya tsaya yana gyara link ɗin rigansa ya ce, "Lafiya tun ɗazu na kira wayanka shiru?" "Bacci nake." Abin da ya ce kenan. Cikin nazari Modibbo ya ce, "Bacci fa ka ce." Ɗago kansa yayi yana masa wani irin kallo ya yamutse fuska ya ce, "Ƙarya nake kenan." Murmushi Modibbo ya ce, "Mai da wukar malam, ni za ni gurin Gimbiya in ci abinci, ko in jira ka ne?" A hasale ya ce, "Wallahi za mu yi faɗa da kai. Kar ka ƙara saka ni cikin maganarka da wannan yarinya in kana son kanka da arziki. Kai da kaga za ka iya, ka je ka yi, amma ni ka san na fi ƙarfin in ci ƙazantar ta."
Daga kafaɗa Modibbo yayi alaman abin da ya faɗa bai dame shi ba ya ce, "Ni kan zan ci har in siɗe kwano, sai na dawo." Banza yayi masa har ya fice daga cikin ɗakin. Modibbo na fita, wasu bayi maza biyu mata biyu suka shigo. Wani irin kallo ya watsa musu cikin tsawa ya ce, "Wani shegen ne ya ce ku shigo min ɗaki?" Ƙasa suka yi da kansu dukkaninsu. Cikin tsawa ya ci gaba da cewa, "Ni kuturu ne da komai za ku ce sai kun yi mi? Na ce ba na so, na ce ba na so, amma saboda tsabar na ce kullum sai kun shigo min ɗaki da sassafe. Ku fice ku bani guri," ya faɗa cikin tsawa. Zubewa suka yi a gabansa kamar masu neman gafara. Wannan abun ya ƙara tunzura masa zuciya. A zafafe ya ce, "Me kuma zan yi muku? Ba ku ji me na ce ba ne ba?" A'a fa sarki, wannan ɗaukan zafi haka, to ai ko sun ji mai ka faɗa dai ba su suka karzo man ba, su dai turo su aka yi. Domin jin yadda za ta kaya tsakanin su mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.